Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 15 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 3 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hafsoshin tsaro da kuma ministan tsaro da su tabbatar da ganin sun kama waɗanda suka aikata kisan gilla a garin Jos a jihar Plateau. Shugaba Tinubu ya bayar da umarnin ne a ranar Alhamis a lokacin da ya ziyarci jihar don jajanta waɗanda hare-haren 'yan ta'adda ya shafa a yankin unguwar Rukuba da ke Jos, wanda ya sanadiyyar mutuwar mutane sama da 28 yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda zai jagoranci tawagar wato jam'iyyar domin ziyarar tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. Jaridar Solace Base ta rawaito cewa an shirya yin ziyarar ne domin zawarcin tsohon gwamnan na Kano zuwa jam'iyyar APC a ƙoƙarin da suke yi na ƙarfafa jam'iyyar a jihar Kano da ma faɗin Najeriya don tunkarar zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce gwamnatinsa na ci gaba da ƙoƙarin inganta gaskiya a fannin rabon filaye, aiwatar da ƙa'idoji, kula da raya ƙasa da inganta faɗaɗa birane a cikin tsari. Gwamnan ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar ta Kaduna na zuba jari a fannin samar da ababen more rayuwa da ayyukan sabunta birane da nufin inganta rayuwar al'ummar jihar. Hukumar kare fararen hula da kadarorin gwamnati NSCDC a jihar Gombe ta ce ta aike da jami'anta 726 sassa daban-daban na jihar domin tabbatar da zaman lafiya a lokacin gudanar da bukukuwan Ista. Kwamandan hukumar a jihar Jibril Idris ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar CSC Buhari Sa'ad ya fitar, ya ce an aike da jami'an ne bisa umarnin babban kwamandan NSCDC na ƙasa Dr. Ahmad Audi. A nan ma hukumar kare fararen hula da kadarorin gwamnati a jihar Rivers NSCDC ta aike da jami'an ta lungu da saƙo na jihar domin daƙile duk wata barazana da tabbatar da tsaro a lokacin bukukuwan Ista. Mai magana da yawun hukumar a jihar ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce tuni hukumar ta tsaurara matakan tsaro a muhimman wurare a faɗin jihar. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya.